أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙara ƙaddara muna kasancewa a cikin wannan masallaci, wato Masjidu Imam Malik, wanda yake cikin babbar tashar Illela, inda muke karatun littafin Risala ta Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qayrawani, wanda in ba a manta ba muna cikin babi mai magana game da hukunce-hukuncen auratayya, idda, istibra'i, nafaka da sauransu da sauransu. A wannan nuska ta hannuna muna shafi na 101, kuma za mu tashi yau insha Allahu inda malai yake cewa wal mar'atu turdi'u waladaha. Nan ne ko? Ana Isa? Kaga wajen wal mar'atu turdi'u waladaha, shafi na 101, can sama sama. Wato mata za ta shayar da, mace tana shayar da yaronta. Wannan fil isma, idan tana cikin tsari shine isma. Miya isma? Tana aure da shi, tana aure da uban yaron, to dole ne ta shayar da ɗan shi. Ba ijara, ba wani zancen sharadi. Idan tana aure da kai, dole ne ta shayar da yaronka ba tare da jinga ba, domin ai kana ciyar da ita, kuma kai baka saka sharadi ba cewa in ta haihu abincin da take ci kafin ta haihu shi za ka ba ka ƙara mata. A tana nan dai ko ta haihu za ka ci gaba da ciyar da ita komi yawan abin da take ci. Za ka kenan yawan abin da take ci yanzu ai na ɗanka ne. Yawwa, shi ne. Ya ce illa an ya kuna mithluha la yurdi'u, sai dai in ya zan irinta ba ta shayarwa. Ya gidan sarakuna ce musamman irin da, ko ya gidan masu mulki, shugaban kasa ko gwamna misali, ko kuma kabilar su ba su shayar da nono, sai dai a kai ma wata ta yi jinga, a yi jinga. Shi ne ma'ana sai dai in ya zan irin da ba ta shayarwa. To ya kenan idan tun farko ka san abin da ka aura shi kenan, da haka na ake son ƙwarya ta bi ƙwarya. In za ka aure ka san ina za ka yi aurenka, kar ka aure inda za ka ta wahala, za ka ta wahala. Ka auro mace da baka iya bata umarni, ko kuma ka bata umarni amma da ƙyar ta yi abin da take yi, ko kuma ya iyaka ta baka sanarwa cewa za ta wuri kaza, kuma dole ka barta. Kana sara kana kallon bakin gatari, ubanta dama shi ke tallafa maka. Ana son daga cikin abubuwan da al'adance ake kiyayewa, ana son lalle in za ka auren mace ka fita hali, ka fita ƙarfi na jiki, sannan kuma nasaba, ko in har baka fita nasaba to ka tafi ga nasaba, shikenan sai a zauna lafiya. Amma in ya zan tana saman ka akwai matsala. Wal mutallaqati rada'u waladiha ala abihi, wadda an ka saka ta samu ta shayar da ɗanta, wannan dama kawai an ka bata ta shayar da ɗanta, ɗan nan wadda mijinta wanda ya sake ta shi ya ubana shi. Kuma walaha an ta'khudha ujrata rada'iha, ta samu insha'at, ta samu ta amshi jinga na shayarwarta, ta ce ita ba ta shayarwa sai an biya ta, tana da wannan yanci. Wal hadanatu lil ummi ba'da talaqi ila ihtilami dhakari wa nikah al untha.
Wa dukhulin biha. To shayarwa daban, hadana kuma daban. Dan shayarwa tana karewa ne daidai shekara 2 kawai ko ƙasa ga haka. Amma hadana ita kuma reno, ita kuma tana farawa tun daga shan nono har zuwa abin da malam ya ambata yanzu. Kenan a cikin hadana ana samun reno da sauran hukunce-hukuncen da ba renon ba, abin da ba shayarwa ba. Sannan cikin shayarwa kuma ba a samun, akwai reno amma ba irin haka nan ba, bakin shekara 2 ga tsayawa. To ita reno haƙƙi ne na uwa ba da talak, bayan an yi saki, bayan miji da mata sun rabu, to tashin farko mabda'iyyan wanda adda haƙƙi ya yi renon yaro uwa ta yi, ba a ƙwace ɗa ga hannun uwa, sai dai idan ita uwar ta rasa wasu qualities waɗanda shari'a tana kiyaye su. Daga cikin sharaɗin ta ja haƙƙinta a ba ta ɗa, dole tana da hankali, ba mahaukaciya ba ce. Sannan musulma, ba ta zuwa coci. Sannan kuma na biyu, na uku kai, ya zamo tana da ƙarfi na ba wannan yaron umarni na aikin alkhairi, sannan kuma tana iya hana shi aikata mummunan aiki. Sannan gidan da take society ne mai kyau wanda ko da kai ɗin ne kana iya rayuwa cikin hankalinka kwance, babu gurɓatacciyar tarbiyya. Sannan gidan har yau waje akwai aminci, akwai tsaro, ba a tsallakawa a sace yaro ko in yarinya ce a mata fyaɗe. Sannan ita uwa ba almubazara ba ce, bai yiwuwa kana kai abinci kuma tana canyewa, ko idan uban mutuwa ya yi ta shanye dukiyar maraya. Da sauran sharuɗan da dai suna da wahalar cikawa ga matan mu yanzu. An gane ko? Da haka in babu wani sharuɗa ana ƙwace yaro daga hannun mace. Amma farko dai su sani cewa haƙƙinsu ne. Me yasa aka ce haƙƙinsu ne a ba su? Saboda ana rinjayar da ɓangaren tausayi ga uwa ba, ta fi tausayi bisa ga uba. Shi kuma yaro a wannan shekarun tausayi ya fi buƙata, ya fi buƙatar mai tausayi. Shi yasa. To in namiji ne, ila ihtilami zakar, har zuwa ya balaga. Duk ita da haƙƙi ta kula da shi har zuwa balaga shi. Kai kuma iyaka ka ta nemowa kana kai mata haƙƙinta na renon shi. Wa nikahil unsa, in kuma mace ce har zuwa ta yi aure. To ko da bata balaga ba, in dai har ta yi aure shikenan. Kuma ya zama dukhulin biha, ya zan shi mijinta ya sadu da ita. Kenan har wa waje idan ya zan auren ne kawai aka yi amma ba su haɗu ba, to shikenan tana na ƙarshen kulawar uwar tata. Wa zalika ba'da al-ummi in matat aw nukihat lil jaddati. Wannan kuma shirin wannan in babu uwa, ya zamo ta mutu ko kuma ta yi aure, to haƙƙin kaka ne. Yau wata wajen uwa. Mai Askari, mai abin nan, Irshad ya ce, abin nufi da wannan, in ta auri wani wanda an manisancin yaron, misali, zan uba ne mutuwa yi, sai zan wanda ta aura yanzu ƙanin uba ne, shikenan ba a ba kaka tai shi yaron. Yawwa, tunda ai shi wanda ta aura ai waliyin shi ne. Yawwa, ko wani ɗan uwan shi da makusanci shine wannan. Ta yi aure amma manisancinsa, wanda bai da dama ya ce wai ba a zama da yaro, to a kai shi ina? Thumma lil khala, sannan ga ƴar uwa uwa, ita ce khala. Ba uwar, amma wannan da ita da uwar tashi uwa ɗaya uba ɗaya suke, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, duk khala ce wannan. Ko da tana nan, amma ya zan kamar matsayin ba ta nan ne, ita ma ta kama yawace yawace na karuwanci misali, ana ƙwacewa, ko kuma ta zama mahaukaciya, ko abin da ya kama da shi. Fa in lam yakun, idan ya zan babu min zawi rahimil ummi ahadun, Ko ya zan babu kowa daga cikin ma'abuta zumuncin uwa, kenan zumunci an kafi janin jaruwa kamar da muka ambata, tausayi an kafi buƙata na shi kuma tausayi an fi samun shi wajen zabul arham, ma'abuta zumunci, yan uwa, yan uwanka na wajen mahaifa za ga sun fi tausayinka. Amma a wajen a nuna ƙarfi a kwato haƙƙin mutum ko a kare masa haƙƙinsa, an fi samun shi wajen gidan uba ƙwarai ku gaske. Da dama mun jahilci wannan saboda mai kamawa take yi, sai in ta kama sannan abin ya bayyana. In ana zaune lafiya lau, to sai dai kawai tsegumi, amma in ta kama sai naka, naka sai naka. Ka gani wanda a gidan sarautu za su faɗa ma haka, yan gidan sarauta, yan gidan menene za su faɗa maka wannan zancen. Wannan kenan. To in babu kowa daga can, fal akhawatu, sai a samu yan uwan shi yaron, ya ta yi wanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya kawai, ko kan ya ta dai ba za mu ce kanwansa ba. Wal ammat, da kuma yan uwan mahaifinsa mata. Eh, wannan da shi da ita da mahaifinsa wa da kanwa, haka dai haka dai. Fa in lam yakunu, in ba same su ba su ma, fala asabatu, sai a dawo dangi na uba. Asaba maza aka nufi a nan, maza ba ƙwarai, yan uwansa wa da uba dai maza, ko kuma ƙannan mahaifinsa maza, ko yannan mahaifinsa maza, su ake magana. To wannan kenan a dunkule haka mai risala ya kawo shi. Kuma abin da shafi harkar reno, harkar reno harka ce mai tasiri, mai mahimmancin gaske, domin duk wani mutum da kaga yana yawo a doron ƙasa, idan tarbiyyar ta kirtu, to reno ya samu mai kyau. Haka ma ya samu tarbiyyar ta gurɓace, to ya samu matsala wajen reno. To shi yasa reno ba a wasa da shi. Kuma shi yasa za ka ga su masu yaƙar musuluncin suna shigowa ta nan, suna yaudarar mutane, suna yaudarar mutane, suna sai ga wasu ma suna sace yara suna tafiya da su. Kuna jin shari'un da ake ta yi har yanzu a jihar Kano akan wasu sun zo sun sace yara 'yan shekara ƙasa ga goma goma, sun tafi da su ƙasashensu, suna ba sun sayar da su ba ne ko sun sayar da su, a'a, ko kashe su, a'a, su kawai suna ba tarbiyya ce irin tasu. Dan sun san wannan shekarun nan take yaro ya karɓi tarbiyya irin ta kowa ta tunkare shi. To shi yasa reno ba wasa da shi. Sai ciyarwa. Wala yalzamu rajula an-nafaqatu, ciyarwa ba ta zama dole ga namiji, ga mutum matsayin dole sai ga waɗanga mutane. Ya ce illa ala zaujatihi, sai ga matarsa. Ya ce nafaka abu ne wanda baya yankewa, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, wurin zama, abin nan ba da magani ba lafiya, kuma ya zama kullum haka ake, shine nafaka nan. To ba wajibi ba ne ka yi wannan sai ga matarka. Kuma wannan a tsari shine lamba ta farko, an nafaka. Karka ce to ina magana iyaye, a su iyaye abin da aka ce kai musu birru, albirru, shi kuma birru ya fi nafaka. Ka iya kiyaye wannan haihuwa ya fi nafaka, don shi waɗanda abubuwa da mun ka lissafa, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, wurin bacci da sauransu sauransu, akwai su ciki. Sannan na biyu akwai ƙari, shine kar ka yarda ransu ya ɓaci saboda kai. Dole ta kaya in dai ba haƙƙi guda biyu ba ne, gana Allah gana su, sun ka nemi ka aji haƙƙin Allah ɗai, amma shi kaɗai ne kai da, amma da ba shi ba, kar ka kuskura ran su ya ɓaci saboda kai, shine birru. Karka kuskura a yi haka. Shi a birru, birru akan ce birrul walidaini ba nafaqatul walidaini ba. Sun fi ƙarfin nan a nan kam sun lamba farko kenan. Ciyarwa daban. Tun sau dama mace za ta ka shekara kana ciyar da ita, ta ce me ka taɓa bani, me kake min? Sannan ta ce zane wuri kaza, ka ce baka zuwa, ko da kuran ta zai ɓaci, kuma baka laifi ba. Amma su iyaye sun fi nan. Don haka ba ana magana kan cewa wai mata ta fi iyaye ba, la, ga nafaka ne an ce ita lamba farko.
Don me ita ko tana mawadaciya dole ka ciyar da ita, amma iyayenka in suna mawadata ba dole sai ka ciyar da su ba. Amma shi wannan saboda akwai nauyi gare ka banda kuma nasu again. Allah sa mu gani. Shine ya ce kana ghaniyatan aw faqiratan, shin mawadaciya ce ko talaka, ita wannan mace dole ka ciyar da ita. Wa ala abawaihi, lamba ta biyu kuma dole ne ya ciyar da mahaifansa alfaqiraini, wanda suke talaka ne. Ka gani akwai sharadi na fakar, sai in suna talakawa, sai in suna talakawa. Wa ala sigari waladihi, lamba ta uku, dole ne ya ciyar da ƙananan yara, ‘ya'yansa ƙanana, ba manya ba, ƙanana. In sun balaga kuma hankalinsu ya kawo, to kowa su da ko sisi, in ka dama ka ce ku ta kasuwa ku yi da ku ciyar da kanku da kanku. Don haka idan yaro ya balaga yana zama ƙarƙashin muna ciyar da shi, mu ciyar da shi, al'ada mu ce wannan abu ne mai kyau, amma kasancewa ba dole ba ne. Inda har ya balaga, in ka iya tura shi kasuwa. Amma shi wannan ko ka iya da ƙannan shi, in kuma ka ji kana yawa shi kenan kai ta kaya. Amma shari'a ba ta ɗora maka wa cewa sai ka ciyar da ɗanka balagaggi, ba dole ba ne. Shi ne ce allazina la mala lahum, su ma yaran ƙanana wanda ba su da dukiya fa. Amma in yaro tun kafin yin balaga ya san ya je ya nemo ya ci, ya nemo hayata da kuɗi, in ka gana ma kana iya ɗora shi kan layi cewa to ka dinga ciyar da kanka in ka so shi ma. Nan kamar da muka sha ambato, littafi ne namu kuma na alƙalai. Irin wannan hukuncin za ka iya yin shi a kotu in kana alƙali. Sannan kuma in ka san shi, to shikenan kaga nurun ala nur. Gidanka ma kana ɗabbaka abin a ma'amala, ka ɗabbaka ga auratayya, kuma ka ɗabbaka hukunce hukuncen. Haka dai. Ala dhukuri hatta yahtalimu, dole ne ya ciyar da ‘ya'yansa maza har su balaga. Ya zamo wala zamanata bihim, babu zamana. Abinda zamana shine kumamanci. Aka zama wani kumama ne. Abinda kumama shine gashi da ya balaga amma kuma har yanzu dai haka haka yake, gile gile, babu ƙarfi na jiki, sannan hankalin ragagge ne. Shi ba za ka sayar shi mahaukaci ba, kuma za ka zai shi mai hankali ba. Ga jikin dai koyo shi, in ka ce ma ya ga kuma ka bukucin ruwa akwai aiki, kuma ya balaga. To shi irin wannan har yanzu dole ka sayar da shi. Shine zamana, an gane ko? Babu ƙarfi na jiki. Wa alal inathi, wajibi ne ciyar da 'ya'yansa mata su kam hatta yunkahana, har sai in an aure su. Ko ta kai shekara 40 in ba ta yi aure ba dole ce shi ta. Don jikin mata jiki ne na laushi. Kakka ce ai ta balaga ta girma ta je kasuwa. La, kenan musulunci ya hana ɗora ma yara talla, bai yadda ba. To an ka ciyar da su har su yi aure. Da haka wannan dogon burin da matan za su ɗauko su sa makansu har su sa ‘ya'yanka talla kana ji kana gani, ka hana shi. Dole fa ne, dole ne kai fa namiji wannan ƙawwama da Allah ta'ala ya siffanta ka da ita ka riƙa ta. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Ka riƙe. Duk abin da ke jawo yawan tallace-tallace ga 'ya'ya mata za ka ga abin ba wani wajibi ba ne, kawai buri ne. Ya in aurar da ita ya za a yi, magana gado, magana kujeri, magana menene, magana menene, duk sai mun jaye wani abin gefe fa in muna son zauna lafiya. Ka dage ka ba ka tarbiyya gurgurdan abin da kake iyawa. Shi dai ilimin addini dole ne ta san shi kafin ta fita hannunka. Dole ne wannan, dole ne. Ilimin zamaninta kuma in akwai sarari ka koya mata ilimin zamani. Sannan ilimin zamantakewa shi ma a koya mata. Idan mai son ta yato, in baka da ra'ayin ta gama bokon ka aure da ita. In kuma ka da ra'ayin hadda bokon ta yi, dalle dai ita kula da tarbiyya dole ne ka kiyaye mata wannan fitrar tata. Abinda fitra shine yadda Allah ya halicce ta, kamar ta haka nan. Don haka wannan magana ta mai risala Ta haska muna mafhumin ta cewa lalle ba a azama yarinya talla, don akwai haɗari. Neman kuɗi ba nata ba ne, amma koya mata 'yan sana'o'i na gida wanda in ta je za ta zama ta majari gidanta, irin koyon ɗinkin tela misali, koyon saƙa, koyon aikace-aikace na cikin gida. Halas, in ta je gida mijinta shi ma zai ji daɗi. Amma a ɗora ma yarinya tire ko faranti na talla ta je ran kasuwa tana gogayya da maza, wata ta kai ƙarfe 10 dare ba ta dawo ba, akwai haɗari. Sannan kai irin kai ne fa kai ke cewa kai ba ka sa ƴarka boko, wai lalaci akwai cikin boko saboda rashin sanin gaba. Amma ka tura ɗiyarka cikin kasuwa tana ta shuɗin yara mi da maza, kaga wannan rashin gaba ne. Allah ya sauwaka. To jama'a, sai mun kula, mu yi ƙoƙari wannan dogon burin na matan mutum mu aske shi, sai mun san shi wa menene shari'a, menene al'ada, al'adan ma wace ce wadda shari'a ta yadda da ita, kuma wace al'ada ce mai suka game da addini. To sai ce wa yadkhula bihinna azwajuhunna, sun yi aure kuma ya zan mazan su sun yi duhuli da su, sannan ciyar da su ya sauka kanka. Mala ya ce wala nafaqata liman siwa haula'i min al-aqarib, amma babu ciyarwa ta wajibi ga duk wanda ba waɗanda da mun lissafa ba, wato tun daga matarka, iyayenka, ‘ya'yanka, waɗanda su ne sunfi guda uku cikin mutane. Amma wanda ba waɗanda ba cikin ‘yan uwa makusanta ba dole ba ne sai, amma in ka ba su sadaka, ihsani, kyautatawa abu ne mai kyau, amma abin ya zama har kullun bai zama wajibi ba. Mala ya ce wa'inin tasa'a, in kuma ya samu yalwa, shi ɗan kasuwa ne, akwai abin ko yaushe, fa alaihi ikhdamu zawjatihi, ya samu ya nemo ɗan hidima ga matan shi, sai ya kawo mai yin girki, ya kawo mai reno, ya kawo mai mata wanki da sauransu da sauransu dai. Abu ne mai kyau wannan, kuma ana son haka da a bambanta tsakanin gidanka da gidan wani, ba laifi ba ne. Amma dai yana da kyau mu kiyaye su dai 'ya'ya mata kam, komi kuɗinka lalle ba su tarbiyyar da riga ba wuya ce kowa na iya sakawa, saboda ai ba a jiya ka ba su ba wanda za su aura. Ka ba su tarbiyyar da suna iya auren kowa, suna iya sabawa da shi, ya zamo komi suke wa kansu a nan gidan da wanki. Kaga mataka an kace ba ayyanka ba, mataka an ce kana ba ta hidima mai hidima, amma ayyanka mata fa komi su yi makansu. Lokacin muna karantarwa a islamiyyar mu garin Gusau, akwai wani bawa Allah wanda a wancan lokaci chairman ne na wata commission, chairman ne na wata commission ta hukuma. Ya da mota tun wancan lokacin, ya da mota Siyana babba ɗin nan ta ɗauko yara a kai makaranta. Ƙwarai ko idan ya kawo su islamiyya, abu ne ke so an ƙarfe 5:30 ta an ka tashi su kama hanya. Ƙwarai shi ta ya sassar da in ya haɗu da su, alhamdulillah, ya ɗauke su ya kasu gida, in ba su su wuce gida. Kuma insha Allah ga wanda ya san Gusau, daga masallacin jama'a na Rabi'a har gada biyu gidansu yake. Gada biyu tafiya ce wadda insha Allah daga nan za ta kusan Kwanni. Ƙwarai kuwa. Amma ka ce sun tashi su kama hanya kawai. Mun ce malam ya ce akwai dalili. Ni na haye sama ban san za su aura ba. Ko sun aure dai attajiri kuɗin suna karewa. Kaga Allah kada sun dan saba da mai da wahala, ce kagan su suke maka su wanki. Da sun koma gida da kayan su na islamiyya da na boko sai sun wanke su shanya su sannan su kwanta. Kagan su ne ce kayan a kira sallah asuba na tashe su. To tashi su yi wanka, su dora girki na kannan su, sai mu kannan su wanka, sai mu kansu wanka. Duk ina da halin yi ɗauko duk mai musu aiki. To abu ne mai kyau lalle ga magidanci ya dinga hangen nesa ga abubuwan shi.
Ciyar da mutum abubuwan daɗi ba laifi ba ne, amma dai a zan kasara ana kallon bakin gatari. Mala ya ce wa alaihi an yunfika ala abidihi, wajibinsa ne kuma ya ciyar da bayinsa, sadda ko bayi kenan. Wa yukaffinahum idza matu, kuma dole ne ya musu likafani in sun mutu.
Wajibi na kansa kenan.
Na'am, abid bayi, eh,
Su abidu shi musu wannan tajhiz din yana kansa.
yana kansa, ada manasa ne. Amma ya ce waqtulifa fi kafanin zawjati, an yi saɓani cikin yi ma mace kafani. Duka wannan inda tanazo idan za a ku jayayya, wani saular kafani mataka ta mutu ce shi bai saye, to wurin tilasta shi akwai saɓani. Shin dole ne shi adda haƙƙi dole sai ya koko daga ta mutu an ɗauke masa? Inda saɓani yake aure biyu ne, dalilin guda biyu ne. Ana ganin cewa ai dalilin ya mata lakawani saboda dalilin nafaka kai nafaka saboda tana matarsa, to yanzu kuma ta mutu matarsa ce, shi ne ake saɓani. Yanzu da ta mutu matarsa ce ko matarsa ba? Masu ganin cewa dole ne ya yi mata sun ce har yanzu matarsa ce. Masu ganin cewa ba dole ya yi mata ba su ce ai aure ya yanki, aure ya yanki, ba dole ba ne. An gane fuska ko? To guda biyu duk a cikin malikiya ko wannan saɓani. Sai ce faqala ibn al-Qasim fi maliha, amma dan Qasim ya ce abin da an wajibi shine cikin dukiyarta za a yi. Kenan wannan abin da ake cewa abubuwa haƙƙi guda uku da ara ta ga dukiya ta mamaci, daga ciki akwai tajhizul mayyit, an gane shishirya shi, likafani, yi mai wanka in ma dole sai da kuɗi, sannan sayan ƙasar da ma za a rufe shi in dole ne sai da ƙasar. An gani? Kuna jin wata jiha a kudancin Najeriya da aka karkashe wasu kwana-kwanan nan, abin da gwamna ya ce cewa ya ɗau nauyin sayan filin da za a rufe su, shi ya nuna can saya ake yi kenan. To mu ɗauka ce saya za a yi. Wasu na ganin cewa wannan matar dole ne can dukiyar za a saya inda za a rufe ta. Gane? Sannan kun san akwai wasiya duk cikin dukiya take, sannan kuma akwai gado. Su ne abubuwa guda uku da suka rataye ga dukiya na mamaci: tajhizul mayyit, tanfidul wasiya, sannan tawrithul waratha. Uku ne. Wa qala Abdul Malik, Abdul Malik shi ma wannan ɗalibin Imam Malik ne, wancan ɗalibin Imam Malik ne shine Abdurrahman ibn Qasim, wanda duk mai bin mazhabin Imam Malik a yankin Maghrib da yankin yammacin Afirka nan da ma Afirka baki ɗaya ta hanyar ɗan Kasimu ya fahimce ta. Don kuwa duk fahimta zakawa mazhabin Malik zaka fahimce ta ne ta hanyar mudawwana. Duk wanda littattafan duka talhisi ne na mudawwana, an yi samari ne na mudawwana. To shine to ga wannan shi kuma Abdul Malik ibn al-Majishun haka yake, shi ma ɗalibin Malik ne shi ma. Dukkansu sun zo Madina sun yi karatu tsawon shekaru masu yawa wajen Malik. Shi kuma abin da ya ce fi malin zawj, a cikin dukiyar mijin dai za a yi. Kaga shi wani abin da ya fahimta kenan, abin da ya fahimta har yanzu matarsa ce. Shi ko ɗan Kasimu ya fahimci cewa ai alaƙa ta yanki, wallahu a'lam. Mu dai nan ba sai ai wani cece kuce ba, za ga ɗabi'un mu kyawawa ne masha Allah. Mutum ma zai ji nauyi ya ce wai bai sai mata lakawani.
Ka gani?
Na ga gani
To kowa da inda yake ba.
za ga waɗansu lakawanin suke ajiye cikin masallaci irin haka matsayin hubusi. Za a yi cikin adaka ko akwati a ajiye. Da an yi mutuwa makwata wannan masallacin misali za su taho su buɗe su ɗauki wannan zanin aje a yi. Ana rufe macen nan, shi kuma zai wuce kasuwa ya sau wannan turmin sai kawo ya ajiye. Kamar wakafi ne, rance ba rance ba, haka dai haka dai.
Kaga mun kuma nan sai ga ana neman ma sadaka fi sabilillah, sai mai likawani a aji. Haka dai, haka dai, wallahu a'lam. Wa qala Sahanun, Sahanun wannan sunan shi Sa'id. Wannan Sahanun lakabi ne suka masa. Sun ce Sahanun ne saboda mutum ne mai fari, fari ne, sannan yana sauti mai daɗi. Sunan wani tsuntsu ne Sahanun, sai an ka aro irin yanayin tsuntsun an ka bashi. Sahanun mutum ne wanda ƙasar Tunus, aiwa, garin Ƙirawan, wanda shi ya amshi Mudawwana bayan da Asad bin al-Furat ya zo ya biyo daga Baghdad don ya je Madina. Shi Asad bin al-Furat bayan ya je Madina ya saurari Malik, amma sai tun karo Iraki don Malik ya ce da shi, na fahimci ƙwaƙwalwarka tana ja, ta yi kama da ashabun ra'ayi, wato yana da kyau ka je wajen ɗaliban Abu Hanifa. Aiwa, ai sai ya zo Iraki. Yana zuwa Iraki Abu Hanifa ya rasu, amma dai ya zo ya samu Muhammad bin Hassan Ash-Shaibani, wanda shine ɗalibi guda wanda babu kamar shi cikin ɗaliban Abu Hanifa. Da haka ya zauna nan ya karanci mazhabin Abu Hanifa. Kuma sai ce wannan littafin da hannunka, sai ce ai littafin da na karanto na so ne daga tambayoyin da ni yi ne ina rubutawa daga Malik. Sai ce ba damuwa. Sai yana karanta mai tambayoyin, shi kuma sai ya mai da su a ra'ayatiyya. Abinda a ra'ayatiyya shine kaddaro abubuwan da ba su auku ba. To yanzu ba na labari a ce ya auku, misali kaza. Daga cikin abin da zai cika misali ya ce ba na misali a ce matan mutum ta hau tsani sama, sai ya ce mata in ki sauko ke saku, kuma in ki ƙara hawa ke saku. To ya ba na mahitatta ya za ta yi, kuma ba ta son a sake ta. An gane ko? Da ka sai sa mashi mahita ce to kawai ta faɗo. Kaga ba hawa ta yi ba kuma ba saukowa ta yi ba. Ayyawa, to da sauran ire-iren waɗannan tambayoyi na ra'ayatiyya ko takadirat. Bayan da ya gama zama wurin shi sai ce to akwai buƙatar da je wajen ɗalibin Malik a yana a Misra, shine Abdurrahman ibn Qasim. Da haka ya zo wajen shi, shi kuma ya bijiro mai da tambayoyin na Mudawwana. Yana bijiro tambayoyin sai na ji Malik ya faɗi haka. Shi ko abin da dame shi ne samu isnadi, shi ya kawo shi, sai ya ɗauki wannan sunanta Mukhtalita, babukanta ba tsare suke ba, sai ya je Maghrib, shine ƙasar Tunis. Amma da ya zo sai Sahanun ɗin nan sai nemi ya ba shi Mudawwanan nan ya karanta, ce ba zai ba shi ba. Shi kuma Sahanun dabara ta ɗalibi sai bi dabara mai kyau, sai sace Mudawwana kuma suke ambato. Sai ya dawo Misir da sama Abdurrahman ibn Qasim. Kwarai kuwa ya ce Asad ya shiga gare ka je, sai gare na jiko ni kuma na ji Malik ya faɗi haka. Shi kuma sai tsara tsari mai kyau, ya mata tsari mai kyau. Sannan bayan shi kuma ya ƙara mata ayoyi da hadisai. Wadda Mudawwana da aka hannun mu yanzu ita ce Mudawwana ta Sahanun, ba ta Asad bin al-Furat ba ce. Sunan waccan Mukhtalita. Aiwa, su ɗaya take. Da haka da ya koma sai zan tashi shi Sahanun ta samu karbuwa fiye da ta kowane. An tace ta, an tace ta. Da haka wannan Sahanun shi ne haka kenan ɗalibin ɗan Kasimu ne. To shi sai ya ishari ya ce in kanat maliyatan, idan ya zai ita mai dukiya ce, fafi maliha, za a likahu ne cikin dukiyarta. Wa in kanat faqiratan, idan kuma talaka ce, fafi mali zauji, to a cikin dukiyar mijin ne za a yi.
To wannan shine cikamakin wannan babin na abin da shafi auratayya da kuma ciyarwa da sauransu da sauransu. Kuma yana ganin ya kamata mu dakata saboda wannan babin shi sabo ne na kasuwanci ne. Sai mu ce subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.